In ka zo yanzu sai ka tara ga musulmi yana sai da kaya amma yana ha'inci, ga kirista yana sai da kaya masu kyau, masu quality, masu arha, a gurin wa za ka siya? Akwai addinin da ya ce sai ka siya a wajen musulmi da yake mara kyau mai ha'inci? Saboda kawai yana yin sallah sai ha'ince ka. To bari ku gane ma, ba a gwada mutum da sallarsa a harkar mulki da kuɗi. Sayyidina Umar ya ce wani, je ka nemo min wanda zan bashi mukami. So ne ya zo masallaci ya tsaya ga wake ga kowa zuwa, waye raka'a ɗaya ba ta kubce shi, kullum yana sahun gaba yana sallah. Sai kai sunansa wajen Umar, yace na samu wani mutum. Yace da me ka gwada shi? Yace da sallah. Ce sallah? Ai sallah Allah yake wa. Allah ya shirya ko ya karɓa ko bai karɓa ba, tsakaninsa da Allah ne. Bari ka ga yadda ake auna mutum. Ka ba shi kuɗi kun rabu lafiya, ka yi surukuta da shi kun rabu lafiya, ko ka aura ko ka aura maka ga sirikin arziki ne, kun yi tafiya da shi ka ga halinsa, domin tafiya ke bayyana hakikanin halin mutum. Sai ce ba ko ɗaya. Ce to kawai ka gan shi yana haka, yana haka, yana haka, yana haka. Ya ce to mai ka mai da shi masallaci, ci gaba da yin haka haka, ba irinsa muke so a nan ba. Sayyidina Umar ya ce sai kuɗi ya shiga hannun mutum an rabu lafiya. Wani yana sahun gaba, amma wallahi malam ya ga kuɗi sai koma sahun baya. Dama kuɗin ne kaji sahun gaba. Ita wannan tsakaninsa ne da Allah, in yayi mai kyau Allah ya karɓa, amma mu'amala, mu'amala sai wanda ya iya ta. Ice idan kai harka kuɗi da shi, ka ba shi rance ko aro ko amana ko ajiya ko ya siya ko ya siyar ko ka ba shi riko ko ka aike shi, kuɗi ya shiga suka aka rabu lafiya bai ci kuɗinka ba, to wannan ka samo lamba ɗaya, ya samu ma'auni ɗaya. Kukan surukuta ka auri yarsa ka ga ashe surukin kirki ne, ko ka bashi iya ka ga baya dukanta, baya cin mutuncinta, baya wulaƙanta ta, yana ci da ita, yana sha da ita, yana gaya mata magana mai daɗi, yana ba ta ci, yana ba rigarsa ma ya sayar a kasuwa ya siyo mata shinkafa, to ka yi surukin arziki. Idan kuka yi tafiya da shi, kuka yi tafiya zuwa Maka ko umara ko tafiya, kaga mutum wajen kwanciya bai damunka, wajen tafiya bai damunka, yana da mu'amala mai kyau, wajen shiga ban ɗaki ya yake haƙuri. An haɗa ku ku biyar a ɗaki ɗaya, wani mai bacci ne, wani baya bacci da wuri, wani mai son haske, wani baya son haske, wani mai munshari, wani mai yin tusa, wani mai shiga ban ɗaki ya daɗe, wani mai shiga ban ɗaki ya daɗe, wani bai da juriyar bin layi, wani bai da haƙuri, wani ya ga abinci biyu zai karɓa, kuma kowa ɗaya ake bashi. Ya ce wannan shi ne ma'auni ya kara makalla, ma'aunin kenan. Wancan sallah Allah yake wa, Allah ya ga dama ya karɓa, shi musulmi ne, Allah karɓi sallarsa. Amma aikin kuɗi da aikin gwamnati da aikin mulki da aiki sai an tabbata kan ne amana ne. Kun ji inda ake faɗuwa. Saboda haka shi yasa ya ce muqsituna, Allah yana son su saboda me? Saboda adalci.